الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kan aya ta 24 insha Allah zuwa da biyar. Yau 5 ne ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1444. Kafin mu ci gaba akwai tambaya zan iya cewa, don ɗaya tambayar ban san ina ta shiga ba, mai ita zai yi haƙuri ina ganin. Wani yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan kana lafiya, Allah ya ƙara maka wato imani, amin tare da kai. Tambaya ta ita ce, ni ɗan kasuwa ne, ina sayar da wayoyi wato GSM. Ina da jari kamar naira 400,000, bai kai misalin, bai kai miliyan ba. Shin malam, zan cire masa zakka ne ko sai na tara kuɗin da suka mallaki zakka, kuma zan yi lissafi da kuɗin da ke hannuna, ai hannu ne da kayan da nake da shi, ko yaya zan yi? A sha ruwa lafiya. Na'am, kamar idan na fahimce shi, wataƙila yana da tunanin cewar dukkan abin da aka samu ana cire masa zakka idan wata ya zo. Abin da malamai suka tafi da dama a kai shine, idan ka samu jari ka fara kasuwanci, kafin wannan shekarar ta dawo sai kuɗin suka kai nisabin zakka, to za ka cire musu zakka. Amma idan ka samu jari kana ta jujjuyawa, ba su kai nisabin zakka ba, ba a cire musu zakka. Saboda zakka tana da sharaɗi, shine sai in ka mallaki nisabi kuma sai ya kai shekara, ya shekara a hannunka. Ga mutumin da yake da nisabin zakka yana kasuwanci, to duk lokacin da shekara ta dawo zai yi lissafi da kayan da yake hannunsa na sayarwa, sai ya yi lissafin kayansa nawa ne a matsayin wato farashin abin nan sari, sai ya haɗa da ruwan kuɗi da suke hannunsa sai ya cire musu zakka, sai kuma baɗi. Wannan shine. Amma a yanzu abin da kake nunawa 400,000 ba su kai nisabin zakka ba. Don haka a yanzu dai kusan nisabin zakka za a ce 2,002,000 da naira 400 ko da 35 ne a tsammanin dai da ake. Wannan su ne idan sun shekara za su zamanto da zakka, ba ma miliyan 1 ba. Sai sun kai miliyan 2 har da biyu, Sannan da 300 da wani abu, nan ne 400 da wani abu suke iya kaiwa nisabin zakka. Na haka a yanzu sai dai kawai in taimakon talakawa za ka yi, ƙirga wani abu ka ba su, ko ka sai wani abu ka ba su, wannan kuma. Amma dai ba wai da sunan zakka ba, don bai kai zakka ba. Duk da dai baka fayyace abun ba, wataƙila 400,000 ruwan kuɗi ne, kana kuma da kadara wanda ta fi haka wataƙila. Amma idan ba haka ba ne, in haka ne, to za ka yi lissafi da kuɗin ruwan, da ruwan kuɗin naka da kuma yawan kadarar da kake da ita wanda kake jujjuyawa kake sayarwa. Idan sun kai wannan kuɗi miliyan 2 da wani abu, to kana da lissafin zakka kenan. Amma in har da kayan da kake sayarwa ne da ruwan kuɗin da duk suke hannunka ba su wuce 400,000 ba, to baka da zakka a kai. Wannan shine, wallahu a'lam. Za mu ci gaba akan wasu abubuwa da suka shafi shiriyar Alƙur'ani da ba su wuce abu 12 ba. Daga nan sai mu faɗa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce, ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Daga cikin abin da Alƙur'ani ya shiryar da wannan al'umma, abubuwa ne nau'i nau'i, iri daban-daban. Dukkan abin da Allah ya shiryar da mutane a cikin littafinsa, amfanin na mutane ne, ba wai amfanin yana kaiwa ga Allah ba ne. Haka abin da Allah ya haramta a cikin Alƙur'ani, ya haramta shi ne don amfanin mutane, ba wai don in ka cutu da haram ɗin shi Allah ne zai cutu ba. Mu galibi dukkan haram, dukkan su ma za mu iya cewa duk inda ka ga haram, to Allah ya haramta ko don kare mutuncinka, ko don kare lafiyarka, ko kare hankalinka, ko kuma kare mutuncinka. Duk abin da Allah ya haramta cikin waɗannan abubuwa suke tafiya. Abin da kuma ya umurce ka da shi, to ya umurce ka ne don amfanin kanka a makomarka lahira, don kuma a rayuwar da za ka yi a ita wannan rayuwa ta duniya ta zamanto mai kyau, don kuma ka girbi abin da za ka girba a gobe kiyama na alheri. Shi yasa za mu ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da wasu abubuwa, ya yi hani da wasu abubuwa, ya haramta kuma wasu abubuwa. Dukkan waɗannan suna komawa ne zuwa ga shiryarwar Ƙur'ani. In ya ce ka yi, to akwai amfani. In ya ce ka bari, to akwai sharri a ƙasa wanda zai iya samun ka. In ya ce haramun, to akwai abubuwa wanda zai zama za su iya cutar da kai. Idan ya ce kuma halal, to akwai amfani. Shi yasa malamai suka ce hadana alquran, alqur'ani ya ba mu shiriya, wa amarana bis salat, ya umurce mu da yin sallah. Saboda sallah dukkan ibadu ta fi kowace girma. Shi yasa ma manzo Allah ya ce ita ce azamul ibadat, mafi girman ibada. Wanda ya tsaye da ita ya tsayar da addini haƙiƙa. Wanda ko ya rusa ta, to ya rusar da addini gaba ɗaya. Ita ce kaɗai in mutum ya yi za a ce masa musulmi, in ya ƙi yinta za a ce masa kafiri, inda yana jayayya da ita. Sallah ce. Ita ce kaɗai ba a shar'anta ta a wannan bayan ƙasar ba sai da annabi Allah ya ɗauke shi zuwa Isra'i, aka kai shi fadar Ubangiji, sannan aka shar'anta masa sallah, wanda sallah ta shar'antu ne tsakanin annabi da Allah, babu Jibrilu ma a ciki. Amma duk sauran wahayi da ka sani da sauran ibadu, Allah ya shar'anta su ne akwai wasiɗar Jibrilu. Shi ake cewa ka je ka ce masa ayi kaza, ka je ka ce ayi azumi, ka je ka ce ayi hajji, ka Je ka ce a yi zakka, amma sallah da za a ce a yi, sai aka ce ma Jibrilu ka je ka kirawo manzon Allah ya zo a yi magana. Hakan kuma ya faru cikin hadisin da Imam Bukhari ya kawo, wanda yana kawo shi a babul Mi'raj, a babul Isra'i, cewa sallolin da 50 ma Allah yake son a yi saboda ƙaunar sallah da Allah yake yi. Yana son ya ga bawa yana sallah, don haka ma ya shar'anta sallar guda 50. Daga ƙarshe dai ana ragewa har aka kai salloli guda 5. Aka ce to 5 ɗin su za a rinƙa yi, su ne azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Amma saboda sanda Allah yake yi ma sallah, sai ya ce to kowace guda ɗaya in kai sai mun baka 10, saboda sallolin su yi yawa a gurin Ubangiji. Allah yana son sallah. Don haka Ƙur'ani ya umarce mu da mu yi sallah, ya shiryar da mu da mu yi sallah, domin babu wata ibada wacce ɗan adam in ya shige ta yafi kusa zuwa ga Allah kamar sallah. Har ma ana cewa mutumin da yake yawaita yin sallah to zai zama ɗan aljanna. Saboda wani sahabi ya zo, manzo Allah yake tambayar sa, yake cewa tambayi sai a maka alfarma, ka tambaya. Wannan wata daraja ce. Ka tambayi duk abin da kake so za a ma alfarmarsa. Kai yanzu a ce annabi ne ya kira ka ya ce ma ka tambayi duk abin da ka tambaya za a baka. Wataƙila in ba sa abu kuɗi za ka fara tambaya. Amma shi wannan sahabin sai ya ce ina son in zama kusa da kai a cikin gidan aljanna. Wannan nake son Allah a roƙa mun shi, a ajiye ni gani kusa da kai. Sai annabin ya ce masa ina umurtanka da yawan sujjada, amma ka samu wannan, ka yi ƙoƙari kai ta yawanta sujjada. Wannan kenan yana nuna maka yawan sallah zai kusanta ka zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah kai sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu ga sallah cewan cikin abin da Alƙur'ani ya shiryar da mu, banda lada da kusantar Ubangiji, kuma tana ɗaya daga cikin abin da take ƙara ma ɗan adam lafiya. Ko a jiya karatunmu na daddare na masallacin da mun yi magana cewa sallar dare tana sa lafiya a jiki. Don haka duk wanda yake son ya samu lafiyar jikinsa sosai, ya yawaita yawan tsayuwar dare da ƙiyamun laili, zai samu lafiya. Sannan abu na biyu shine abinda Alƙur'ani ya shiryar da mu shine amarana bis sadaqa, ya umurce mu da yin sadaka. Ita kuma sadaka aiki ne na ibada wanda yakan tsallake mai shi, amfaninsa yakan tsallake wanda ya yi ya kai ga wani. Akwai ayyuka waɗanda ɗan adam yake yin su sun tsaya a kansa ne shi kaɗai, ba sa haurawa su kai ga wani. Ka ɗauki azumi, mutum yana yin azumi ne shi kaɗai yake yin azumin, azumin baya haurawa ya je gun wani. Ka ɗauki sallah, shi ma aiki ne, ita ma aiki ne wanda take tsayawa ga mai yin ta, ba ta haurawa ga wani. Amma idan aka ce ka yi kafara ta ‘yanta bawa, to aiki ne na ibada, to kuma zai haura ya je ya amfani wani, domin duk wanda aka ‘yanta shi to ya amfana. Haka aikin sadaka, idan kai sadaka ibada ce, amma wadda ka ba mu kuma zai amfana da ita. Akwai ayyuka waɗanda suke haurawa daga mutum zuwa ga wani. Yawanci irin waɗannan ayyukan an fi son su a rayuwa. Kamar yanzu ka ciyar abinci da azumin nan. So kaga kenan abincin zai haura, ba zai tsaya akan kai kaɗai ba. Amma in ka kwankwaɗi yunwar azumi, kai kaɗai ka kwankwada. Kuma in ka tsaya kai sallar dare kai kaɗai ne, bata haura ta je tana amfanar wani ba. Amma in ka buɗe buhun shinkafa ka ba ma wasu, to ka yi aikin ibada kuma wasu za su ci, za su amfana. Irin waɗannan ayyukan ana son su da yawa, sai Ƙur'ani ya umurce mu da yin sadaka.
Sadaka iri biyu ce, ko ta wajiba ko kuma ta nafila. Wajibar sadaka ita ce yin zakkar kuɗi, yin zakkar amfanin gona, yin zakkar dabbobi. Waɗannan dukansu ana ɗaukan su sadaka ce ta wajiba wanda sai ka yi. Amma yanzu irin wanda ake yi cikin wannan wata da sauran watanni sadaka ce ta nafila. Sai dai da cewa a cikin azumin akwai masu cire zakka, to su ma wannan ta zama sadaka ta wajiba. To waɗannan Allah ya umurce mu da su saboda Allah yana son ciyaswa, Allah yana son ka tausaya ma wani, sannan kuma yana tattaro zukatan waɗanda ka ciyar zuwa gare ka da kyawawan addu'o'insu da za su yi ta yi a gare ka. Sannan sun amfana, sannan kuma kai ka zama wani masoyi cikakke a gurinsu wanda ba za su iya mantawa da shi ba. Shi yasa Allah ya sanya ciyaswa yana hana wato talauci. Idan mutane suna ciyaswa to akwai mutane suna ana hana su, wato ana rage musu talauci a cikinsu. Idan mutane suka riƙe ba sa ciyaswa suna rowa, to a nan talauci yake shigowa. Saboda annabi ya ce sadaka ba ta tauye dukiya sai dai ta ƙara ma dukiyar albarka. To idan mutane suka yi rowa saboda tunanin in sun ciyar dukiyar za ta ƙare, to a nan talaucin yake. Amma a lokacin da ka bayar, to arzikinka na sama sai ya sauko, sai ya maye gurbin wanda ka bayar. Idan ka riƙe ka tsaya, an gane, to shikenan wancan na saman shi ma sai ya tsaya, ba zai sauko ba. Wannan shine hikimar cewa a ciyar, saboda yana maganin talauci. Shi kuma talauci a cikin al'umma bala'i ne. Ko kana matalauci sunansa dai bala'i, ko ba ka da shi, to talauci musifa ce. Babu inda annabi ya yaba ma talauci. Ko ka ji wasu hadisan ana maganar talauci an ce annabi ne ya faɗa, a ƙarya aka masa, annabi baya ambaton, baya yaba ma talauci. Talauci mugun abu ne. Ko a tsakanin sujada da sujada annabi neman tsari yake da talauci. Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka talauci idan ya kama ka, to wata musifa ce ta same ka. An gane, ba kuma abun alfahari ba ne, don ba wani wanda yake addu'ar Allah ya masa talauci, idan kai addu'ar Allah ya wadata. To idan ba a ciyarwa, talauci yana yaɗuwa a cikin al'umma. Don haka sai ya zamanto cewa al'umma talaucinta zai yi yawa saboda ba a ciyarwa. Wannan babbar matsala ce wadda ya kamata da masu hali da gwamnatoci duka su rinka ciyarwa. Su gwamnatoci kan dama dukiyar mutane ne a hannunsu. Idan sun ciyar da su ba laifi, ba laifi su ciyar da mutane. Yanzu kamar irin yanzu na a ce gwamnati duk ta fitar da rumbunanta, duk waɗanda ba su da shi sai a raba musu abinci, saboda dama dukiyar ta mutane ne, ba tasu bace. Shi gwamna an sa shi a matsayin mai jira, yana gadin dukiyar mutane kuma yana gadin mutanen. Wanda duk ya ga ya shiga wahala to ya za a iya fitar da shi, saboda an kafa su a bayan ƙasa su zama kamar inuwa. In zafin rana ya dame ka sai ka je ka zauna ka huta a wannan gurin. Gashi kun yi sa'a gwamnan kuma inuwa ce. Ko ba haka ba? Akwai tsammanin za ku ci masara ko shinkafa nan gaba kenan ko? Allah ya sa. Amma in an tashi irin wannan rabon, mu dai shawarar mu shine a ba mu talakawa, a daina ba wa mawadata. Wannan ita ce shawarar mu, saboda haka talakawa a ba su, a daina ba wa mawadata. Mawadata suna da wadata, don haka a dubi talakawa a unguwanni sai a raba musu. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi farin ciki a irin wannan aikin idan an yi.
Saboda ciyaswa yana maganin talauci. Abu na fudu shine Qur'ani ya shiryar da mu bi ada'il amana, mu isar da amana. Ita amana tana da yawa, tana da faɗin gaske, amma wasu mutane sun taƙaita amana akan in an baka ajiya ka dawo da shi. A'a, amana ta shiga hatta sallar da kake amana ce. Amana ce ta Ubangiji, ka tsare masa wannan sallar yadda ya ce a yi ta. In ko ba haka ba za ka ci amanarsa. Azuminka amana ne, hajjinka ma amana ce, zakkarka amana ce, matanka da 'ya'yanka amana ce, sannan dukiyar da Allah ya baka amana ce, sannan dukkan wasu al'amura da ka sani amana ce. Tsare amana yana ƙara ingancin tattalin arzikin al'umma. Shi yasa Allah ya shar'anta amana, domin ba za a ci amana ba a juna. Ya umurci mutane ne da su mayar da amana, su bayar da ita a inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masu ita sun cancanta a mayar da ita inda suka cancanta. Inna Allah ya murukum an tu'addul amanat. Allah yana umurtan ku da ku bayar da amanoni. Qur'ani ya umurce mu da yin amana, ya kuma shiryar da mu da girman amana. Ya ce a ƙarshen zamani za a samu wasu shekaru na yaudara wanda babu amana a cikinsu. Hasali mai amana shi ake ha'inta, marar amana kuma shi ne ake gaskatawa. Wanda bai da amana shi ake gaskatawa, masu amanar kuma su ake ha'inta. So yau duk wanda ya aminta da kai ya baka amana, to in ba a yi sa'a ba kai ne za ka ci masa amana. Wani ya ɗauki amanar gidanka ya danka gidansa ya danka maka dan zai yi tafiya, in ba a yi sa'a ba sai ka ci amanar gidansa. Wani ya ɗauko ka ya sa ka cikin dukiyarsa, wataƙila in ba a yi sa'a ba ka ci amanarsa. Wani ya aminta da kai ya gaya maka wani sirrinsa, ka je kuma ka ci amanarsa. Wani ya aminta da kai ya gaya maka abubuwa nasa, amma ka ci amana. Duka wannan yana faruwa. Mace ta ci amanar miji, ‘ya'ya su ci amanar uba, uba ya ci amanar ‘ya'ya, miji ya ci amanar mata. Haka nan dai talakawa su ci amanar shugabanni, shugabanni su ci amanar abin nan talakawa. Haka ake rayuwa. Kuma duk al'ummar da ta rayu babu amana, to za ta rayu cikin garari, kuma za ta samu matsaloli iri daban-daban, daga rashin kwanciyar hankali, daga mutuwar tattalin arziki, daga saka tsoro a cikin mutane, da faɗace-faɗace, da ma kashe-kashe. Duk in an rasa amana, waɗannan abubuwan za su faru a cikin al'umma. Kuma ina ga kamar yau an kai wannan level ɗin a irin wannan hali. Don haka cin amana ya hana wasu su yi arziki, cin amana kuma ya sa arzikin wasu ya karye, cin amana ya hana rayukan wasu su samu tsaro, cin amana ya salwantar da rayukan wasu, cin amana ya sa wasu gwamnatoci ba sa iya tsayawa da ayyukansu saboda an ci amana ko sun ci amana ko an ci amanarsu. Komai yana iya faruwa. Allah ya umarce mu da amana saboda yana ɗaya daga cikin abin da ke tattala arzikinmu. Wa nahana anil aklil amwalin nas, ya hane mu daga cin dukiyar mutane. Ita ma amana ce, ka ci dukiyar wani ba ta hanyar da ya kamata ba. In kai aiki ya biya ka, to wannan kuma. In ya saka ka aiki ya biya ka, kai aikin yadda ya kamata, to wannan kuma. Amma Allah ya saka amana a matsayin wato abin da zai tattala arzikin mutane, ya ba su aminci da kwanciyar hankali. Nahana, alƙur'ani ya hane mu an zulmi, daga barin zalunci.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci wani mutum ɗaya ba. Sannan ya faɗa a cikin Alƙur'ani, a cikin hadisul qudusi, yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Yace na haramta ma kaina zalunci, sannan na sanya zalunci a tsakaninku ya zama haramun, kar kowa ya zalunci dan uwansa. Amma yau ana yi, zalunci yana faruwa a yau, ana zalunta a tsakanin mutane. Saboda haka shi ma wannan yakan hana mutane samun amintuwa da juna. Saboda zalunci ya yaɗu, za ka ga cewa a yanzu da wuya ka aminta da wani mutum. Har ma wani lokacin sai ka ji wani yana cewa kai ni fa yanzu kan ban yarda da kowa ba. Haka ne ko? Kowa ma bai yarda da shi ba, saboda akwai mutanen da yake tsammanin ba za su zalunce shi ba a cikin mu'amala, amma sun zalunce shi. Don haka wannan sai ya sa masa shakku. Allah ya hane mu da cin mutuncin juna. Shiriya ce ta Alƙur'ani. Ya ce kada wani ya shiga mutuncin wani, na haramta shi a tsakaninku. Amma yau kun ga ana shiga mutuncin mutane iri daban-daban. Saboda haka shi ma wannan haramun ne. Yana daga cikin shiryarwar Alƙur'ani. Alƙur'ani ya shiryar da mu da mu tsare mutuncin juna, kada mu ci mutuncin junanmu. Alƙur'ani ya shiryar da mu lihifzil aqal, yadda za a yi mu tsare hankula. Saboda haka hankula, shi ɗan adam idan ya zama bai da hankali, to shikenan kusan kamar bai da amfani gaba ɗaya, domin hankalinsa shine amfaninsa. Shi yasa zaka ga daga hadisan manzon Allah da ayoyin Alƙur'ani, zaka ga dukkan abin da ya shafi zai taɓa hankali, to Allah ya haramta shi. Duk abin da zai taɓa hankali, ko ya gusar da shi, ko ya sa masa illa, ko ya raurawar da shi, ko ya mai da hankalin ya zama ba wani mai kyau ba, to duka za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wannan. Sannan kuma dan darajar hankali ba a tsaya kaɗai daga haramtawan ba, akwai wasu haramtawa da aka yi su wanda babu haddi a kansu. Amma shi wannan abin da zai taɓa hankali, duk wanda ya sha shi to sai an masa haddi na bulala 80, saboda daraja irin ta hankali. Domin idan mutane suka rayu babu hankali, to za su zama kamar mahaukata kenan. Idan suka zama mahaukata kuma, to hatta ibada ba ta samuwa, balle sauran tsarin abin rayuwa kuma su zamanto suna da kyau. Hadana alquran bil adl, Qur'ani ya shiryar da mu da mai adalci. Wannan kuwa ko kana ƙin mutum sai ka masa adalci, don al'amarin Allah ne. Ya ayyuhal ladhina amanu, ko Allah yake cewa kunu qawwamina lillahi shuhada'a wa bil qist. Ya ku masu imani, ku tsaya matuƙar gaske, kuna masu shaida da adalci, kuma ku zamanto adalai, walau ala anfusikum, ko da a karan kawunan ku ne, awil walidaini wal aqrabin, ko kuma iyayenku ne, ko ma'abota kusacinku. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Wadda matsala ta haɗa ka da shi, dole sai ka masa adalci. In mawadaci ne, in talauci ne, in matalauci ne, in babanka ne, in danginka ne, in ma wane ne, ka tsaya kai adalci. Kalmar adalcin nan tana da wahala, musamman a waɗanda suka shafi kusanci. Yau za ka ga ba ka da dangi da mutum, amma kana ƙarya a kansa kuma kana yin abin da ba daidai ba don ya kuɓuta daga wani laifi da ya aikata. Ba danginka ba ne, ba wanka ba ne, ba ƙaninka ba ne, ba mahaifinka ba ne, ba mahaifiyarka ba ce. Abin da ya haɗa ku sana'ar ku ce iri ɗaya. Kawai wannan shi yasa ka ƙi yin adalci. Masu sana'o'i iri daban-daban za ga ba sa son a taɓa ɗan uwansu. Haka ne ko?
Kuma ko da ya yi rashin gaskiya. Haka za ka ga wasu sun yi laifi sai su zo su tare ɗan uwansu su yi ta kare shi, ba adalci a ciki. Saboda ƙungiyarku, duk ƙungiyoyi da ka sani mafiya rinjaye ba sa adalci, duk yawancinsu ba sa adalci tsakaninsu da Allah akan abin da ya shafi ɗan uwansu. Duk wanda aka taɓa nasu a ƙungiyarsu ko ba shi da gaskiya, to sai wasu sun taso suna ƙoƙarin kare shi. Haka ne ko? Su ba za su bari a cuci ɗan uwansu ba, bayan ɗan uwansu kuma ya cuci wani. Haka duk ƙungiyoyi suke, mafiya rinjayensu duk da ƙungiyoyin ma'aikata da na 'yan kasuwa da na 'yan acaɓa da na 'yan wane ne, kowa ɗan ƙungiyarsa yake karewa, ba zai yi adalci ba akan wani abin da ya taso. Kun yarda da ni ko ba ku yarda da ni ba? Haka lamarin yake. Saboda haka kowa sai ka ga wai nasa yake ƙoƙarin karewa ko da ya zama ba shi da gaskiya. To kaga wannan ai musifa ce wadda ya samu al'umma. Haka kuma idan an dawo ɓangaren ƙabilanci da ɓangaren yanki, an gane ƙabilar kaza, to shikenan in wani yayi wani abun da ba shikenan ba cikin wannan ƙabilar, zaka ga ƙabilar ta taso tana ƙoƙarin kare shi, ko da kuwa ba akan gaskiya yake ba. Haka ɓangaranci, ku 'yan ɓangaren kaza ne, saboda haka sai kun yi ƙoƙarin kare naku ɗan ɓangaren ko da kuwa shi ne azzalumi. Wannan babbar matsala ce wacce aka samu kai a cikinta kuma tana nan tana yawo a haka. Wannan har ƙungiyoyin addini su ma ana samun su da irin wannan matsalar. Har ƙungiyoyin addini ana samun su da irin wannan matsalar. Sai ga mutum idan ƙungiyar ku ɗaya ne, to ko ya ci kuɗin wani shi ne mutumin kirki, sai kai ta goyon bayansa wai saboda naku ne, kuma azzalumi ne fa. Wani irin addini ne wannan ake da ƙungiyar har ta rasa adalci kanta? Ana samun waɗannan a cikin ƙungiyoyin addini. Don haka su su ne kuma nasu shi ne. Don haka ko bai da gaskiya to sai a zo a yi ƙoƙarin sai an kare shi. To ballantana kuma wasu ƙungiyoyi da suka kafu akan wasu abubuwa ba ma da sunan addini ba. Wannan haka matsalolin suke. To ƙur'ani ya shiryar da mu da mu yi adalci, ya ce walau ala anfusikum, ko akan ku ne, awil walidaini, ko akan iyaye ne, awil aqrabina, ko akan ma'abota kusaci, yayunka ne ko ƙannenka. In yakun ganiyan, in wadda ake son a yi adalci a kansa mawadaci ne ko faƙiri, Allah ya ce ni na fi cancanta a yi adalci dan ni ba dan wancan ba. Hadana alƙur'an, alƙur'ani ya shiryar da mu bil ihsan, da kyautatawa. Shi ma ihsani yana da martaba irin tasa, akwai ta tsakaninka da Ubangiji, wadda manzo Allah ya ce al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautata ma Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, idan baka ganin sa yana ganin ka. Wannan martaba ce ta ihsani. Wannan tsakaninka da Ubangiji kenan. Akwai ihsani tsakaninka da ƴan uwanka, akwai ihsani tsakaninka da mutanen unguwarka, akwai ihsani tsakaninka da al'ummarka, akwai ihsani tsakaninka da wanda ba ma jinsin halittarka ba ne. Hatta dabbobi an ce ka musu ihsani. Ko fa idza zabahatum fa ahsinu zibha, idan za ku yanka dabba to ku kyautata, ku yi mata ihsani. Ihsanin ta shine wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa wuƙa, wal yurih zabihatahu, ya futar da abun yankansa. Wannan ihsani ne. Saboda haka kowa da kowa yana da haƙƙin a masa ihsani, daga dabbobi da mutane da ɓangarori daban-daban, da na kusa da kai da na nesa. Hadana alquran, alqur'ani ya shiryar da mu ilal ihsan, zuwa ga ihsani.
Hadana alquran bi ada'il huquq. Allah ya shiryar da mu, Qur'ani ya shiryar da mu da mu ba da haƙoƙi. Duk wanda ya san akwai wani haƙƙi nasa, ko nasa ne akan wani ko kuma na wani ne a kansa, to ya ba da wannan haƙƙin. Qur'ani ya shiryar da mu wannan. Kun ga waɗannan abubuwa da Alƙur'ani ya shiryar da mu, da Allah ya sa ana bin su sau da ƙafa, to da al'umma ta zauna lafiya. Don haka duk ma'abocin haƙƙi a bashi haƙƙinsa, sawa'un aiki ya yi ko kayansa aka saya ko gado ya ci ko wani abu ne yake da shi na haƙƙinsa ne a yi masa. To Alƙur'ani ya shiryar da mu da mu ba da waɗannan haƙƙoƙi ga masu su. Saboda kamar yadda na faɗa, rashin ba da haƙƙi shine babbar matsala. A kowane abu idan an riƙe haƙƙi to ana iya samun matsala. Na gaba shine hadanal Qur'an ar-rashwa. Alƙur'ani ya shiryar da mu da kada mu yi cin hanci. Wataƙila wani zai ga kamar to me kawo irin wannan magana? Shi Alƙur'anin mun tsamo abubuwan ne da ya shiryar don girman amfaninsu a cikin al'umma. Duk waɗannan da muka faɗa idan ba a kiyaye su ba, al'umma ne take rushewa. Rushewa take, kwata-kwata za ta rushe. Yanzu idan ba a ba da haƙƙi, ai al'umma rushewa za ta. Idan babu ihsani, idan ana cin amana, in babu adalci, in an kula suka ruɗe, suka zama babu su. Idan kowa zai ci mutuncin kowa, to ai al'umma ta gama yawo. Alƙur'ani di ya ɗora mu akan waɗannan abubuwa ba don komai ba, don al'ummar ta ginu. Ya haramta mana cin rashawa, wadda a yanzu rashawa ta babaye al'umma, ta mamaye ta ta ko'ina. An gane? Ɗabi'a ce ta Yahudawa asali. Saboda Allah ya ambace Yahudawa da cewa akaluna lisuhut, masu bala'in cin hanci ne. Yahudu yana da bala'in cin hanci. Shi yasa Allah ya ce kada ku zama irinsu, saboda yana daga cikin ɗabi'un Yahudawa suna da cin hanci. Yanzu ina ne cin hanci bai shiga ba cikin wannan al'ummar? Ina ne? Ka gaya mana guri ɗaya inda wato inda cin hanci bai shiga ba a wannan al'ummar. Hatta a masallaci ana cin hanci. Ƙarewar ta kenan aiko. Kai ko a wajen gaisuwa ana cin hanci. Akwai masu gaisuwa don su samu wani abu. In ya zo sai ya fara maka wata jinjina, cin hanci yake baka. A kai ne kaza, kai ne kaza, gaisuwa ce kuma yake. Cin hanci ne yake son ya baka saboda akwai roƙon da zai biyo baya. Idan ya shigo da shi shikenan sai ka ji wancan kirarin yayi amfani, shikenan sai a ɗauka sai a bayas. Kuma babu abin da ya rugurugu da al'umma kamar cin hanci. Akwai wani ɗan ƙaramin littafi da ni na rubuta, littafin illolin cin hanci. Na kai ma EFCC, na ce su kalla su ga yadda musulunci yake magana akan illolin cin hanci. Ashe kenan tun kafin EFCC annabi ya yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Yanzu su suka zo a wannan shekaru, su ma suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu, ta wani gurin a yaba, ta wani gurin ba za a yaba ba, ko su ma dai suna nan bainal madahi wa zamm, tsakanin yabo da zargi, ko ba haka ba? Haka dai ake ta abin nan. Na ji wasu rahotanni a kwanan nan a ranar zaɓuɓɓuka, a rediyo nake ji, ni ban je a bakin wani ba. Shi kuma rediyo kaga wani abu ne wanda in ka je ka ce ina rediyo yake sai ka rasa, amma wani mutum ne ya shiga yake magana a ciki. Ko ana cewa wasu an sai ƙuri'a 500, wasu 1,000, wasu 3,000, wasu 4,000, wasu 5,000. Haka dai na ji ana ta faɗa a rediyo, rifotanni iri daban-daban, wasu daga nan jihar, wasu ba daga nan jihar ba, wasu daga wasu jihohin.
Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ma ina jin mutanen Europe nan suka ɗan soki zaɓuɓɓukan. Wasu suke ganin su kamar ba su inganta ba. To wannan abin da ake bayarwa sunansa me? To ta ya za ka yi tsammanin gwamnatin da ta kafu da cin hanci kuma za ta yi faɗa da cin hanci? Ba ka ganin akwai shirme a ciki? Akwai tuka da warwara ko babu? Akwai tuka da warwara mana. Wanda ake son ya hana cin hanci kuma ya ba da dan a zaɓe shi, to wace irin gwamnati zai kafa? To gara ya ja bakinsa kenan ya shiru, ai ta yi alabashi in an je lahira a sha duka. Ba shi kenan ba? Shi ne kawai. Kowa ya sani, ba wanda bai sani ba. Duk irin waɗannan abubuwa kowa ya ji a rediyo kamar yadda ni ma na ji. To wannan shine cin hanci ya barbazu ya gama da mutane. Kuma dama matsalarsa shine ya hana haƙƙi isa inda haƙƙi yake. Matsalar cin hanci kenan. Za ta hana haƙƙi isa inda haƙƙi yake. Sannan za ta ɗauki wanda bai cancanta ba kuma ta bashi. Sannan kuma cin hanci zai kawar da wanda ya cancanta ya ɗora wanda bai cancanta ba. To daga wannan rashin adalci ya tabbata, kuma daga wannan sai ku jira tashin alkiyama. Saboda kun jingina al'amari inda bai kamata ba. Na haka in ka samu littafin, duk da dai ba a sake littafin ba, amma in ka kalli littafin za ka gane cewa lalle akwai matsaloli. Waɗannan matsalolin da aka ƙirga a ciki na cin hanci da rashawa, dukkansu idan ka kalle su ya shafi wannan al'ummar. Saboda ba ƙaramar illa ba ce. Tunda annabi ya yi yaƙi da cin hanci da rashawa, to kai ka san bala'insa ya kai iyaka. Musifar cin hanci da rashawa ta kai iyaka. Yanzu in kana tafiya sai ga wata mota, sai ka rasa cewa wannan motar kam ta fasinja ne ko motar ɗaukan kaya ne. Ko ba haka ba? Kuma duk bala'in cin hanci ne yasa, don wata motar kawai daga ta ɗan ja gefe kaɗan za ta kife saboda tsabar nauyi da aka ɗora mata. Ta sama dai ta yi tudu ya fi ƙarfinta, ta baya kuma tsuliyarta ya ja baya can motar. An ɗaɗɗaure da igiya, ita kanta wannan abun yana nema ya ja. Su kuma masu kula da kiyaye hatsari suna kan hanya, ko me suke yi ba mu sani ba. Ko su ma wani abu ake yi ne. Tun ba ka ba ya za a yi a bar wannan motar ta wuce? Ai ba ta fasinja ba ce, ba motar kaya ce da fasinja. Ko ba haka ba ne? Ya kamata a ce irin waɗannan kam duk an hana su bi saboda tsabar a yi gaskiya. Haka ne? To amma kuma suna ta zirga-zirga. Ko ba ma'aikatan ne akan hanyar? Akwai su suna nan? Ka tabbatar? To me suke ba su hana irin wannan ba? Kuma yanzu fa an kai wata matsala, idan kai wasa sai ɓarawo ya fi ka gata. Kuma kaga nan ma akwai wasu mutane masu kama irin waɗannan mutane saboda cin hanci ko? Illa ce. Saboda haka ya za a yi ɓarawo ya mun sata kuma dan na yi report har an kama shi ya yadda ya yi sata, kuma a ce sai na saya masa abin karyawa. Yanzu kenan to in haka ne in tafi mana kawai. Ko kuma a ce in saya masa abincin rana. Wani yana ba mu labari wa duk ana yin haka. Ana yi ko? To kaga kenan yanzu ai ɓarawo ya fi ka gata. An maka sata kuma sai ka ba da kuɗin abincinsa. To me kenan? Matsalar cin hanci ne ba wani abu ba. Don haka ka yi karatu, ka san karatun kuma kana son aiki. Ga wani kuma bai ma kai ka karatun ba. Makarantar ku ɗaya, ka ma fi shi fita da sakamako mai kyau. Amma saboda ɗan wani ne kuma ya samu aikin. Me kenan? An tura haƙƙi ga wanda bai cancanta ba ko? An kuma ɗora wanda bai kamata a ɗora ba. Wanda kuma ya kamata a ɗora ɗin ba a ɗora shi ba, saboda shi bai da komai. Mun fahimci dai cewa cin hanci ya mayar da Komai ya lalace a cikin ƙasa. Komai da ka sani ba abin da bai lalace ba. Abu ɗaya ba za ka iya nunawa ba, musamman abin da ya shafi hukuma a hukumance, ba wani abu ɗaya tar da za ka iya nunawa wanda matsalar cin hanci ba ta jawo masa illa ba a cikinsa. Kusan duka. Shi yasa Allah ya hana wannan. Yanzu tunda Qur'ani ya shiryar da mu, tunda aka ƙi, to kun ga akwai matsala kenan ko? Akwai matsala. Dole matsalolin suna nan kuma ana kallon su suna faruwa. Yanzu cewa ma ake waiwa ka sani, idan ko kana neman admission ko kana neman aiki ko kana neman wani abu, wa ka sani ko? To kaga illar cin hanci suna nan. Hadana alquran, alqur'ani ya shiryar da mu tahrimur riba. Alqur'ani ya shirya mu akan cewa kada mu ci riba, saboda ita kuma riba ita ma zaluntar wani take yi, ko ta ƙara mai ƙarfi. Galibi ma duk inda ta zo to mai ƙarfi take ƙara ma ƙarfi, talaka kuma tana ƙara tsotse shi. Shi yasa akwai masu rayuwa suna shan jinin mutane, ba jini waye wannan na jikinka ba, ma'ana suna rayuwa da gumin mutane saboda maganar riba. Mutum ya baka 2,000 ya ce in ka tashi biyansa ka biya 2,500. Ah, to yanzu kai da baka da 2,000 ka zo ka ci bashi, kuma ana cewa sai an ƙara akan 2,500 sannan za ka biya, ai ka zama bawa kenan ko? Kaga ba tausayi. To wannan abun Allah baya son sa, saboda tausaya ma al'umma. Mutum ya baka 10,000 ya ce yana son 15,000. To kai fa 10,000 ka rasa ka zo neman bashi, kuma da aka baka aka ce za ka biya 15. To ina tausayi? To waɗannan fa duk su ne halin da al'umma take ciki. Shi yasa in Allah ya haramta abu to akwai amfani da mutane idan sun kiyaye shi za su samu, in kuma sun ƙi kiyayewa to akwai matsalar da za ta same su. Shi yasa za ka ga yanzu ai akwai, ana cewa akwai wasu bankuna suna ta'ammuli da riba, ko su ba da bashi ko na miliyan 1 sannan ya zamanto akwai ƙari akan kuɗin. Ana yi? Akwai wanda ya taɓa yi ne a nan? Aka baka miliyan 1 suka ƙara maka? To in babu, dan me kace ana yi? Tunda baka kai ba a samu wanda ya ba yanzu. Ƙarya zaka mana kenan ko gaskiya zaka gaya mana? Na'am? Baya kusa? To kenan ba a yi. To ta yaya ana yi? Ka gaya mana inda aka yi. Ok, ba za su bayyana ba? Laifi ne ko? To shi yasa zaka samu yamhaqullahu riba. Wannan dukiyar sai Allah ya shafe mata albarka. Ko ta zamanto kai da ka karɓa ta zame maka musifa, daga ƙarshe ka bar garin kuma su riƙe gidanka. Hakan yana faruwa. Ko kuma ya zamanto ka biya da kyar amma yanzu ka zo ka tsaya ba kuma yadda za a yi, bala'in riba ne ya shafe ka. Da wasu malaman sun ce riba har cikin tsirran mutane tana shiga ta hana shi albarka, saboda an yi ta za ga kuma wani ne wanda yake rayuwa da wannan, shi kawai fasanta yake lissafi, yana zaune akan teburinsa da bironsa da komai, kai ka zo ka karɓa, kai kuma kana kan roka ana bi ana yawo da kai gare gare, don shi kake nema wa kuɗin, shi kuma yana zaune a ofis, ka biya fasantas ba ruwansa. Kaga kenan ba a tausaya ba. Kai kana kan roka da iska da ruwan sama da hazo da duk wani abu da dawa da daddare da iyalanka sun rasa ka, amma dai fasantar shi kuma kullum yana lissafin sa a ofis, ga AC ga komai, ga ya shaƙe wuyansa da tight, ga kuma takalminsa yana ƙyalli kamar madubi. Ba hakan ba ne? Ban face kai ba ne, sai dai watakila za ka tsargu. Kuma an ka tsargu wannan ni ba ni ba ne dai. Shi yasa Allah ya haramta riba, saboda wasu za su rayu akan wasu. Kuma tsarin da ba na Allah ba yawanci duk haka yake tafiya. Amma tsarin Allah baya son riba.
Sa'an nan a cikin wannan harkar kuɗin, Alƙur'ani ya shiryar da mu, ya haramta garar. Duk abin da ba shi da tabbas garari ne, saboda Allah ya samar da aminci a tsakanin mutane, sai ya ture abin da yake garari. Ko a ciniki ba a cinikin garar, haramun ne. Ko a sadakin mace ba a yarda a yi garar ba. Ka zo ka ce kana da wani katon buji shine sadakinta, to ina yake? Wannan yaudara ce. Ka zo fito da jawo bujimin mu gani, kawo a daure mata shi ga sadakin kenan. Amma ka ce a wai yana bayan gari, a ina, ba za a daura auren ba wallahi, sai ka kawo shi, saboda garari ne, yaudara ce, ba za a yarda da shi. Haka kawai wani ya lodo mota a hanya da kayan sayarwa, sai kawai ya zo ya ce wai kayan kaza da kaza ne, motar bata iso ba, kuma ya ta sayarwa mutane yana karɓan kuɗin su. Kana samun irin wannan yaudarar a cikin kasuwa. Garar ne. Yanzu idan motar ta faɗi ya za a yi? Ko in ta ƙone a hanya ya za a yi? Kafin kuɗinka su fito matsala ce. Wannan duk garar ne, ba a yarda ba. Shi yasa ciniki ba za a kulla shi ba sai ga kaya ga mai saya, kowa ya gani, saboda Allah baya son garar. Shi ma Alƙur'ani ya hana mu, kuma yanzu ana yi ko ba a yi? To Allah ya hana. Za ku hannu ne ko ba za ku hannu ba? To Allah dai ya hana. In ma dai ba ku hannu ba, shi Allah ya hana, kuma duk wanda ya ƙi hannuwa zai ga sakamakon ƙin hannuwarsa. Wannan shi ne. Harrama anwa az-zulm. Alqur'ani ya shiryar da mu duk wani nau'in zalunci ya haramta shi, bai yarda da shi ba. Duk nau'in zalunci Alqur'ani ya shiryar da mu, ya ce bai yarda da wannan ba, kada a yi. Hadana alqur'an an tahrimi zina. Qur'ani ya shiryar da mu akan cewa zina haramun ce, haramun ce, saboda ita illar da take ita laifinta yana watsuwa kamar ruwan dare. Yanzu idan an kama mutum ya yi zina, to ‘ya'yansa sai sun samu wannan illar, matar shi da take cikin gida sai ta samu wannan illar, an gane? Iyayensa idan suna nan sai wannan illar ta shafe su. In mace ce kuma ta yi ta ɗauko ciki, to sai ta sama ma ƙannanta ‘ya'yan da ba su halatta ba, domin a dama ‘ya'yanta ‘ya'yan yayunta ne ko ‘ya'yan ƙannanta ne. Yanzu ta shigo da ɗan da ba na halal ba, ka samu ɗa kai ma ba na halal ba, kuma ba kai kai zina ba, mai yin zina ce ta jawo maka wannan. Kuma ta shigo da wani dangin da bai halatta ba, ta shigo da wani jini da bai halatta ba, ta shigo da shi cikin wannan family. Duk ana samu ko illa kenan. Yasa Allah ya haramta wannan. Alƙur'ani ya zo da mu'amaloli iri daban-daban, ya shiryar da mu. Akwai kyautatawa, akwai kyawawan ɗabi'u, akwai haƙuri, akwai juriya, akwai dai wasu al'amura da su ihsani, duka Alƙur'ani ya zo da su. Da an ɗauki shiryar Alƙur'ani, to da al'umma ta huta. Shi yasa Alƙur'ani ya ce inna hadha alƙur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Cewa lallai wannan Alƙur'ani yana shiryar da mutane zuwa ga hanyar da tafi kowace kyawu, tafi kowace hanya kyawu. Hanyar da Alƙur'ani ya shiryar da al'umma ya ɗora ta, tafi kowace irin hanya kyawu. Kuma Allah ya ce muna yi wa mutane masu imani albishir, wanda suke aikata aiki nagari, cewa suna da lada mai girman gaske. Wannan su ne wato shiryawar Alƙur'ani a taƙaice, abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya mutane a kansu, ya shirya mu'amalar gidaje da dukkan abin da ka sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana tsari, sai dai idan ba mu bi tsarin ba, to wannan kuma za mu ga sakamakon rashin bin tsarin. In kuma da za a bi tsarin, to Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ga amfanin da ya cusa mana a cikin Alƙur'ani na shirya, wadda idan mun bi su dan amfanin kanmu ne. Wannan shine a taƙaice. Ma muna kallon kamar ana cewa lokacin ya karato, to za mu tsaya a nan. Akwai jana'iza ko? Na'am. Wani Ibrahim?
Okay, to.
Na malam, dama an so kaɗan yi na ɗan jan hankali. Jiya an ɗauke takalmi ban sallah azahar sai an aka yi mana kan da Allah mutane su ko ana tashi karatu suka sake sace guda biyu.
Akwai ɗan jan hankali da ya kamata mu yi. Da farko dai kafin a yi jana'izar, jan hankalin da ake yi shine mutane su kula da kayansu da suke zuwa nan. Kun ga rashin amanar kenan ko? A shekaran jiya ko jiya ne an ce an sace takalmin shi chief medical abin nan anan. Eh, kaga ogan mu kwata-kwata kenan. Ogan mu kwata-kwata an sace masa takalmi. Kwanan baya ma an sace masa wani.
Da azahar da asar kuma
To kuma an sake sata kuma duk har yanzu. To kaga ban sani ba, oga an sace mashi takalmi guda biyu, ni ma an mun sata har guda biyu, amma ni a gida ne. To kaga dai al'amura ga sunan dai ga yadda suke. Saboda haka muna ba wa mutane shawara, a ko dai a ɗauko hadisin annabin nan a rinka amfani da shi. Kowa ya zo da ledarsa ya sa takalminsa ya riƙe, ko kuma ka haɗa gindin takalman da takalman ka saka su a gabanka a cikin masallaci, don annabi ya yarda ai haka. Kaga kenan annabi ya tsare ma dukiyarka. Shi yasa annabi ya ce kada ka ajiye su a dama, za su kasance a hagun ɗin wani. Idan ka ajiye su a hagun ɗin wani kuma za su zamanto a daman wani. Don haka haɗa gindin takalman sai saman su, an gane, saman ya dawo shine a abin nan, ƙasan su ya koma ya haɗu, sai ka saka su a gabanka inda za ka yi sujjada, ba wanda zai ɗauka. Haka annabi ya koya wa mutane. Ban sani ba ko za ku bi koyarwar annabin yanzu. Ba wanda ya hana. Ka je haramin Makka ka gani, ka je haramin Madina, duk haka ake. Mutum ake ajiyewa ma aikinsa ba da leda in za ka shiga. Sai ya cire sai ya baka, ka sa takalminka ka ɗaure, shi kenan sai ka shiga masallaci. Ka yi sallah da kayanka. Ka ɗauko shi in ka fito waje, ka cire ledar ka jefa a dustbin, ka saka takalminka ka yi gaba. Gobe ma in ka zo sabuwa za su baka. Wannan shine abin da ake, duk masu zuwa harami sun sani. To kaga kenan an yi maganin ɓarawon takalmi ko? To amma yanzu to kama isa ina sallah ka zo ka ce za ka ɗauki takalmi, ba sai in gwabje ka ba? To ko wucewa manzo Allah ya ce ka wuce ta gaba na ina sallah, an ce in gwabje ka. Nuna ma hannu haka, in ka ki yarda in gwabje ka kawai. Balle ka zo sata? Kuma dama annabi ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi akan dukiyarsa yayi shahada. Kaga in ta kama aka gwabza ka gwabje ni, in na mutu to ni shahidi ne, in na gwabje ka kuma banza na kashe. Allah sauke. Saboda haka da Allah a kula. Lalle lalle ne kuma a yan hizba da sauransu muna son a saka idanu. Idan mun fara karatun nan aka ga wani mutum zai fita da wani ɗan ƙunshi, to kar a bar kowa ya fita. Na? Ok, a kafa suke sa takalmi.
Su bar nasu.
Wato zai zo ne, zai zo da tsohon takalmi sai ya cire nasa ya jefar. Wannan wato dole sai ya shiga wuta kenan. Allah ya Allah ka shirya. Yawa Allah ka shirye mu. Allah ka tsare mu. Shikenan ko? To sai akwai sallar janaza. Yanzu kuma za a yi mace ce kuma. Allah ya gafarta mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Tambayar da muka amsa ne. Allahumma inna nas'aluka imanan sabitan wa qalban khashi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan hasana. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.